Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na shida. Ki yi haƙuri, ba ki taɓa sawa na yi abu ba amma wannan kam ba zan iya ba. Nimra dole ta zaɓi ɗaya, aurenta ko aikinta. Jamil ya ce yana sauke numfashi fuskarsa a bala'in haɗe, don tun da ya ga kiran Hajiya a wayarsa ya san ƙarshen ta dama Nimra sai dai ta kai ƙararsa wajen Hajiya, don ta san duk abin da Hajiya ta sa shi sai ya yi ko da zuciyarsa ba ta so. Ya kai ma idan suka yi faɗa ya yi fushi wajen Hajiyar take zuwa ta kai ƙararsa, ko da kuwa shi ke da gaskiya haka Hajiyar za ta masa magana ya haƙura. Ko kallon Nimra da ke shashsheƙar kuka bai yi ba. Hajiya Rabi'a kuwa shiru ta yi don ba ta taɓa ganin Jamil cikin irin wannan ɓacin ran ba. Tun da Nimra ta zo ta karanta mata mai ke faruwa ta kira Jamil akan idan ya tashi daga wajen aiki ya biyo ta gida. Har ga Allah ta san Jamil na cutuwa amma gani take idan har ya nemi hana Nimra aiki za su iya zama ƙananan mutane don da alƙawari da yarjejeniya za a bar Nimra ta yi aiki aka yi auren. Tun da ta zo ta ringa taya ta aikace-aikacen gida tana ta kalar tausayi yau har da mata wanki. Za ta iya cewa Nimra ba ta da matsalar komai, tana ba ta girmanta na uwar mijinta. Matsalar Nimra guda ne, baƙar rowa. Don har ɗan yi ake da ita, don dai ba ta ba da fuska ba ne. Don duk tsawon lokacin nan da take auren Jamil ba ta taɓa siyo abu musamman ta aiko mata ko ta zo mata da shi ba. Ko ƙanin Jamil Haruna da ya yi aure shekara 2 da suka wuce, ba za ta iya lissafa irin alherin da matarsa take mata ba. Sau tari haka Jamil zai ta cewa ina na Nimra ke da kyauta haka, wai a haka ba aiki matar Haruna take ba. Ba ta damuwa don ko yaya ne kyautatawar na da daɗi. Amma ganin Nimra ba mai yi ba ce ya sa ba ta wani damu ba, don su ɗin suna da rufin asiri ba wani abu nata da zai shigar musu ido. Ko da Jamil yake yawan mata ƙorafin halinta na rowa, ce masa ta yi ya bar ƙorafin don mata ba su fiye hankali ba. Yanzu idan yana yawan maganar nan za ta ji a ranta kamar don tana aiki ne idonsa ke kan kuɗinta. Ta san Jamil na haƙuri sosai, ba ta dai taɓa nuna masa ba ne saboda kar ta ba shi ƙofar da zai na yawan ƙorafin. Kallon da Nimra ke mata da ke nuni ita kaɗai ce hope ɗinta ya sa ta haɗe rai ta fara magana tana, Jamil, tun a baya da ka san za ka hana ta aiki da ka faɗa wa mahaifinta cewa za ka hana ta aiki. Duk abubuwan da ka faɗa abu ne da za a iya gyarawa ba sai ya kai ga ka ɗauki mataki mai tsauri wajen ba ta zaɓi ta zaɓi aikinta ko aurenta ba. Ta ya za ta iya zaɓar ɗaya, Jamil? Hajiya, a bayan da na amince a kan za ta na aiki ban san zan takura haka ba. A kan na ɗauki alƙawarin barinta aiki ba shi zai sa na ringa haɗiye duk wani baƙin ciki ina zaman aure da shi da gwara babu ba. Idan har kuɗin dai take so, kamar yadda na faɗa zan buɗe mata famasi ta ringa sayar da magunguna amma aiki kam ta bar zuwansa. Don Jasim na buƙatar kulawar uwa Hajiya. Basira ta cutar min da shi, da ya kamata a ce a yanzu ya samu kulawar da ya dace. Tarbiyyar yaro sai uwarsa. Ni a gaskiya ba zan iya ajiye aikina ba Hajiya, don tsakani da Allah famasin da zai buɗe min ba na jin zai na iya isata. Ta ya zan gama shan wahalar karatu na ɓige da zama a famasi? Wannan aikin fa da nake yi lada nake samu, shi ma yake samun ladan. Mahaifina bai yarda ya ba shi aurena ba sai da ya ce ya amince zai bar ni na yi aiki idan na gama karatu. Hajiya, kuma batun rowa da yake ta magana tsakani da Allah iyayena su suka sha wahalar karatuna Su nake yi wa hidima da albashina, shi ma kansa ai ya san ba mu da wani ɗa namiji da yake ɗaukar nauyin gidanmu, mu ɗin da babanmu ya sha wahalar tsaya mana a karatu mu ɗin ne za mu iya tallafa masa. Duk albashin da nake ɗauka kaɗan nake ci a ciki don ina turawa mahaifina da mahaifiyata kuɗin. Ina da ƙanne da suke da buƙatu. Sanin shi ɗin yana da rufin asirin da abin da ba zai iya mana ba ya sa ban damuwa na ce sai na kawo wani abun, don ni da zai ƙara min ma so nake. Ko ba iyayena ba ma ina da 'yan uwa mabuƙata da suke buƙatar tallafina, ba zan ɗora masa nauyin da ba nashi ba. Hana ni aikin nan da yake so ya yi ba ƙaramin cutarwa ba ne a gare ni da iyayena da 'yan uwana. Ta ya zai na min barazana da saki bayan tun farko shi ya yi alƙawarin zai bar ni? Hajiya, domin Allah da Annabi ba zan iya barin aikina ba, idan yana ganin rabuwar tamu shi ya fi masa, to ba zan masa dole ba, amma kam ba zan bar aikina ba. Nimra ta ƙarashe cikin rawar murya tana share hawayen da ke gudu a fuskarta, don babban tashin hankalinta Jamil ya ce zai sake ta, don ba ma taɓa yiwuwa ba ne barinta aikin ba. Tun kafin wata ya ƙare haka mahaifiyarta za ta na faɗo mata matsalolinta, ita ke aikin mahaifiyarta na lissafin albashinta, ba ƙaramin sa ido ta yi a kan albashinta ba. Akwai ranar da har gidan ta zo saboda ta ji shiru ba ta tura kuɗin ba, don duk ƙarshen wata sai ta tura wa mahaifinsu kuɗi ta kuma tura wa mahaifiyarta. Idan ta ɗan so ta nuna tana da buƙata nan mahaifiyarta za ta fara mata lissafin wahalar da ta sha da babanta wajen ba su ilimin. Idan ta ce ma za ta bar aikin ba abin da zai hana ta ta nemi yi mata baki, ba ta kuma san mai ya sa ba ta son Jamil ba, don ba ta wani yabon shi. Jamil miƙewa ya yi don duk maganar da take ba wani shigarsa ya yi ba, ta sharo ƙaryarta ne kawai, don a sanin da ya mata ba za ta taɓa iya ma yi wa iyayenta hidima ba. To shi kenan, ni kam tun da ta zaɓi aikinta. Koma ka zauna Jamil, Hajiya Rabi ta ce cikin ba da umarni, don a yanzu za ta fahimci dalilin da ya sa Nimra ke kasa kashe kuɗi. Ba ta ga laifinta ba don ta ƙi barin aiki ba, don idan har duk abin da ta faɗa da gaske ne tana buƙatar aikinta saboda Jamil ba zai iya ɗaukar nauyin iyayenta da 'yan uwanta ba. Jamil yadda ya ga Hajiya Rabi ta tsare shi da ido ya sa ya koma ya zauna, don ya shirya nuna wa Nimra shi ɗin ɗan halak ne, ya mata saki ɗaya tun da har ta zaɓi aikinta. Hajiya Rabi kuwa ta fara magana tana maganar ba ta zaɓi na soke Jamil ta faɗi babbar hujjar da ba zai yiwu ka hana ta aiki ba, don haka za ta ci gaba da zuwa aikinta. In ya so matsalolin da ka zayyana na rashin son ta yi hidima a gidan zan mata faɗa, ko aikin morning gare ta ko night za ta na ƙoƙarin yi ma girki. Jasim kuma tun da har na ga kusan shi ne damuwarka, ka tattara kayansa ka kawo min shi, ni zan riƙe shi tun da ma makarantarsu ta fi kusa da mu. Duk lokacin da Nimra ke nan sai ta zo ta ɗauke shi. Hajiya Rabi sam ba ta ba wa Jamil da yake ganin ta takura shi damar magana ba. Nimra kuwa ta dira gaban Hajiya Rabi ta hau mata godiya da addu'a, don iya Jasim da ta ce za ta ɗauka ma kamar ta taka rawa, don ta lura a kansa Jamil ke yawan faɗa da ɓacin rai. Jamil kuwa miƙewa ya yi ya bar falon, don idan ba don yana son albarka a rayuwarsa ba da ba zai taɓa yi wa Hajiya Rabi biyayya ta wannan fannin ba.
Gida ya wuce ba tare da ya ma jira Nimra ba, sai da ya tsaya a restaurant ya yi take away cikinsa ya wuce gida ya watsa ruwa ya kwanta. Ciwon maran da ya taso shi a gaba ya hana shi bacci don sosai yake cikin buƙata har kamar zai je ga Nimra amma zuciya da girman kai ya hana shi. A ɓangaren Nimra kuwa cikin ɗoki ta shirya a gaggauce don gani take kamar ta shekara bata je aiki ba. Bata yi kwalliya da fesa turare ba. Ta san Jamil zai sauko da kansa tunda dai ta samu Hajiya ta shiga maganar hankalinta yanzu ya kwanta. Girki kam da yake so ta yi masa. Ta nufi ɗakinsa don ta ce masa za ta wuce aikin. Sai dai ko da ta shiga bacci ta tarar yana yi, ita kuwa ta fice abinta ta tura masa text a kan ta wuce wajen aikin. Don tun safe ta tattara kayan Jasim ta ba wa direba a kan idan ya ɗauko shi a wuce da shi can gidan Hajiya. A ɓangaren Hajiya Rabi kuwa cikin tsananin tausayi ta ƙurawa 'yar matashiyar ido, har ga Allah labarinta da aka bata ya taɓa mata zuciya. Larai Dillaliya ta kalla tana, "Larai, har ga Allah ba ni da buƙatar 'yar aiki tun da na aurar da Ramatu 'yar aikina na bar sha'awar 'yar aiki don gani nake ba wacce zan samu mai hankali kamar yarinyar nan. Don Allah Hajiya ki taimaka ki ɗauke ni. Insha Allah zan miki biyayya, ina matuƙar buƙatar aikin nan Hajiya. A taimaka Hajiya don Allah." Tana kawo min kukanta na ce a wajenki kawai zan kawo ta, kin san ni idan na yi wa mutum hanyar aiki wallahi sai ya sallame ni, amma ita ko sisinta ba zan karɓa ba don wallahi babarta na da matuƙar kirki. To shi kenan Larai, zan ɗauke ta insha Allah, zan kuma ƙara mata a kan yadda ake biyanta a wancan gidan. Allah dai ya rufa mana asiri. Yanzu kwana za ta na yi ko zuwa za ta na yi tana dawowa? Nana da ke neman kukan farin ciki da sauri ta ce, "Hajiya, duk yanda kike so wallahi zan yi, idan kwanan idan zuwa da dawowar. To ban son takura ki da na ce kwanan don yanzu jikina na buƙatar kulawa sosai. Kar ki manta na baki labarin wata azzaluma da aka kora saboda kamata da muka yi da cin zalinsa." "Hajiya, na yi alƙawari duk ranar da aka kama ni da laifi a kore ni." "Tom Allah ya sa yanzu ki tafi gida, gobe sai ki fara zuwa aikin." Nana godiya ta ringa zubawa Hajiya Rabi, Larai kuwa ta hau taya ta godiyar ita ma. Hajiya Rabi kuwa ta tashi ta shiga ciki, ba jimawa ta fito da kuɗi a hannunta mai yawa ta miƙa wa Nana tana, "Ga shi, a samu a biya wa ƙannen naki kuɗin makarantar, ai ba a taru an zama ɗaya ba, wancan dai Allah ya shirye ta, don Allah shi ke ba da arziki ba ita ta yi wa kanta ba. Larai, ke kuma ga wannan ki hau mota." Nana farin ciki ya sa ta ƙanƙame ƙafar Hajiya ta fashe da kuka tana zuba mata godiya, don har sun haƙura da zuwan su Suhaila makaranta sai ga shi Allah ya yi ikonsa ta samu kuɗin. A ɓangaren Nimra kuwa, cikin farin ciki ta isa asibitin ta wuce ofis ɗinsu kai tsaye. Ita ce a morning duty da wata Maman Ihsan, Hindu kuma tana off amma ta ce za ta shigo ta taya ta, don haka suke yi duk da ita ta fi taya Hindu yin aikin. Duk ranar aikinta wani zubin Hindu ba ta fiye zuwa ba. Ba su fiye shiri da Maman Ihsan ɗin ba don sam tasu ba ta zo ɗaya ba sosai. Suna ɗan hirarsu za ta fara nuna musu abin da suke yi bai dace ba saboda shigowar da suke asibitin ko da ba ranar aikinsu ba, don kawai su ga juna su yi hirar duniya da akan irin hirar sun sha faɗa da Maman Ihsan ɗin kaca-kaca. Ƙauyancin ma Maman Ihsan ɗin suke gani, Hindu kuwa ta tsane ta ma, ba wani harkar juna ma suke shiga ba.